Ta Fa'adda auzaran, sai ɗauke ta kamar laifi.
فعدها أوزارا.
Akwai abubuwan da da manzala halal ne, amma bayan annabta kuma sai aka hana masa cewa wannan tunda annabta ta zo manzala haramun. Domin akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama mu a wajenmu ya halatta mu yi, amma shi a wajensa haramun ne. Mu an halatta mana, amma shi a wajensa haramun ne. Misali, wato auren baiwa, mu halal ne a wajenmu, shi kuma haramun ne a wajen shi. Misali, auren Kirista, musulmi zai iya auren mace Kirista, amma shi manzo Allah haramun ne a wajen shi. Kamar sulhu a yaƙi, bayan an riga an ɗaura yaƙi, mu halal ne ko an fito filin daga a yi sulhu a koma, amma shi manzo Allah in ya riga sa kayan yaƙi to sai ya buga. Za a iya yin sulhu ne kafin ya fito, amma in ya riga ya fito to kuma sai abin da Allah ya tsakanin shi da makiya. To kaga duk waɗannan abubuwa da yawa mu kamar cin tafarnuwa halal ne mu a ci, amma shi haramun ne wurin shi ba. Manzo Allah baya cin tafarnuwa, haramun shi a wajensa saboda warinta, kuma ma baya son ya ji warinta. Domin wani sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yakan yi umarni cewa a zagaya cikin masallaci, duk wanda aka jera warin tafarnuwa a fidda shi, a fidda shi daga cikin masallaci. To haka nan shi ma akwai abin da ya halatta yi, mu kuma ya haramta mu. Shi a wajensa ya halatta, mu kuma haramun ne mu yi. Kamar auren mace fiye da huɗu, shi zai iya auren tara, 10, amma mu haramun ne. Kaga shi a wajen shi halal ne. Zai iya auren mace ba sadaki, ba shaidu, ba wali, shi da ita kawai su shirya, shi kenan ya aure ta. Amma mu ba haramun ne, karuwanci kenan. Amma shi manzala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankiha, sai ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Mace ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, na baka kaina. Shikenan, idan manzala yana so shikenan sai ya ɗauka. Idan manzala baya so, shi ko abinci bai taɓa cewa ba na ci ba, ko ba daɗi, ko ba na so, sai dai ya shiru kawai. To idan mace ce ya Rasulullahi, na baka kaina, manzala sai ya shiru. To in ta gaji da tsayuwa sai ta tafi. In kuma wani yana da buƙata ya ce zuwa ni ba ni ita, manzala ya ce na baka. Amma shi kai babu wata za ta zo tsaya gaban ka ce na baka kaina, ka ce to na karɓa, zo mutum, ba zai yiwu ba. Amma shi an halatta masa zai iya yin aure ba shaidu, babu wali, babu sadaki. Wannan halal ne shi a wajensa. Matarsa Maimunatu bintul Haris, an ce kusan ma ita ce mace ta ƙarshe wacce ya aura. To ita ta yi sa'a ba kamar sauran mata ba. Da yawa sauran mata wanda suka zo mazala suka ba da kansu, mazala bai karɓa ba. Amma ita sai ta hikima, ta yi kamun kafa da waɗanda suka isa. To dama ta gaya masa magana, manzala sallallahu alaihi wasallama ta zo wucewa ta kusa da shi tana kan raƙumi a lokacin da ya je Umratul Qada'i a Makka a shekara ta 6 kenan. To da ya je sai manzala ya yi magana, tana kan raƙumi, sai manzala ya yi magana kan wannan raƙumin ba tana kai, sai ta ce da raƙumin da mai raƙumin da wasu ke kan raƙumin duk na manzala ne. To wannan ita ce magana farko da ta fara yi manzala cewa kamar tana da. To sai aka dace gidan da manzala zai sauka yadda ake aure a gidan shine gidan Abbas dan Abdulmuttalib. Shi kuma Abbas uwar gidansa yadda ce. To sai ta gaya uwar gidan cewa ita dai in dai manzala zai yarda ta ba shi kanta, tana son shi. To ita kuma yan sai ta gaya mijinta, shi ne amman manzala, kusan shi ne babansa a wannan lokaci. Ta ce wance ta ce tana son shi, in yana so ta ba shi kanta. Shi kenan shi kuma sai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga abu, to kaga ai hanyar da ta biyo zai wuya a ture ta, domin ta biyo ta hanyoyi masu ƙarfi, tunda a cikin gidansu take, a gidan ya sauka, a gidan ake hulɗa da ita, to saboda haka manzo Allah ya karɓe ta. Amma duk sauran da yawa mata da suka suka manzo Allah kansu, manzo Allah bai karɓa ba. To amma wannan halal ne shi a wurin shi, mu ku haramu. Akwai abin da kuma wajibi ne a haƙƙinsa, amma mu kuma wato sunna ko mustahabi ne, ba wajibi ne. Shi wajibi ne, amma kuma mu sunna ne. Kamar ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili wajibi ne maza da ya kira ne. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Wannan umarni ne Allah ya bashi, wajibi ne ƙiyamun laili, amma mu sunna ne, sunna ne mu ne. Kamar yin aswaki wajibi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mu sunna ne a wajen mu. To saboda haka hukunce hukunce tsakanin mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna bambanta. Ba kawai da an ji manzo Allah an ce ai manzo Allah yana kaza, ce ai bari ai, a sai an gano wani irin yi ne, wani irin yin da wajibi ne mu yi, ko a irin yin ma da mu haramun ne ba mu yi tukuna. To shi sa malamai suka tantance wayannan abubuwa a hukunci dan a gane bambancin kowane ɓangare.
وثقلت عليه.
Abin da ya nauyi akan ya nauyi a gare shi.
وأشفق منها.
Wa
وأشفق منها.
wa ashfaqa, ya tsoro min hada gare ta.
أو يكون الوضع عصمة الله له.
Ko kuma abin da ake nufi ajiye ko kuma sanya ismar Allah Tabaraka wa ta'ala a gare shi.
وكفايته.
Wato waki bayati da kuma tsare shi min zunubi daga zunubai.
من ذنوب. لو كانت لأنقلت
Laukanar da ma da zai yiwu a ce akwai zunubin.
لأنقلت ظهره.
To da zai yiwu a ce ya yi zunubin, to ai da zunubin ya nauye bayansa.
أو يكون من ثقل الرسالة.
Ko kuma abin da ake nufi nauyin manzanci.
أو ما ثقل عليه.
Ko kuma abin da ya nauyi a gare shi.
وشغل قلبه.
Ya shagalci zuciyarsa.
من أمور الجاهلية.
Nan gare da lamuran jahiliya.
وإعلام الله تعالى.
Da kuma sanarwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi lahu a gare shi.
بحفظ ما استحفظه.
Suna min wahayi da kiyaye abin da aka nemi kiyaye wasu daga wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi.
وأما قوله عفى الله عنك لما أذنت لهم.
To wannan shine magana akan abin da ya shafi wa wada'ana anka wuzraka allazi anqara zaharaka. To sai magana kuma ta gaba akan cewa to menene ma'anar da ya ce afallahu anka lima azinta lahu? Domin in ba manta ba karatunmu ya kawo ayoyi ne akan ayoyin da suke ganin kamar akwai laifi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma malam yake kawo mana ayoyin daban-daban yana warware mana su cewa me ma'anar Allah ya ma afuwa, afallahu anka lima azinta lahum, me isa kai musu izini? Abinda wanda ya faru, yaƙi ne manzo Allah ya shirya. Da manzo Allah ya shirya yaƙin, to munafukai suna tare da manzo Allah kamar musulmai. To da sun ji an ce za a yaƙi, musamman suka je yaƙin gwagwarmaya za a yi wani gari, wata ƙarfan daula za a je a yaƙa, wasu ƙarfafan sojoji za a je a yaƙa, a sai a dinga kawo uzuri: ai ba za mu samu zuwa ba, wallahi ba ni da lafiya, wallahi uwata ba ta da lafiya, wallahi matata ba masassara nake yi. Kowa sai ya ta kawo uzuri. Amma Allah ya ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattabahu. Amma da yaƙin wani ci kusa ne, wani ɗan gari za a wanda an san tubus tubus ne, da an je turmushe su za a yi, a su ne a gaba a gaba, su ne yaushe za a je, ai ya kamata a je, ai kaza kaza kaza, ai a fita. Allah ya ce da maganar ci kusa ce kuma tafiyar ba nisa, da sun bi ka. To shi ne manzala shi kuma saboda afuwarsa da mutum ya zaci ya sallah lafiya da lafiya, sai manzala ce ba ko mai zaman ka. Ai baba ta ce ba ta da lafiya, ce ba ko mai zaman ka. Dokin da na siya da shi zan yi tafiya ya mutu jiya, ce ba ko mai zaman ka. Wato neman izini iri-iri. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afallahu anka lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Ai da ka dinga bincikawa har a gano mai gaskiya, a gano mai ƙarya. To sai wasu ke ganin cewa a to wannan yana nuna cewa izinin da manzo Allah ya musu ya yi laifi kenan, shi sa ma har aka ce afallahu anka. To shi ne alƙali Iyadu ya ce a magana ba haka take ba. To ya take?
فأمر لم يتقدم للنبي صلى الله عليه وسلم.
Nayon fi nayon ya ce na farko dai abin da aka gane, manzo Allah bai musu izini ba bayan kafin wannan lokaci an ce kai ya musu. Shi laifi sai an ce kar ka yi, kai to shi ne laifi. Amma abin da duk ba a hana ka ba in kai to ba laifi ba ne, sai dai a ce nan gaba kaka ƙara. Amma dai wannan yin saboda ba a hana ka ba kai to ba zai zama laifi ba. Magana ta farko kenan, ba a hana annabi ya musu izini ba.
ويعد معصية.
Ballantana a ce ya saba tun da ya musu laifi.
ولا أده الله تعالى عليه معصية.
Kuma Allah ma bai ɗauki wannan laifi ba.
بل لم يعده أهل العلم.
Mu'atabatan, kai malamai ma ba su ɗauki wannan magana da mazala da Allah ya mazala ba, ba amma fassara ta cewa zargi ne aka yi mazala ko rarauka.
وغلظوا على من ذهب إلى ذلك.
Malamai sun yi maganganu kausasa akan mutumin ma da ya fassara wannan magana da cewa wai rarauka aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال للطويل:
Malam Nif da wai yake cewa
قد حاشاه الله تعالى من ذلك.
ai Allah ya kiyashi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce wai yayi wani abu har an mai rarauka.
بل كان مخيرا في أمرين.
Ai da ma can Allah ya ba manzo Allah zaɓi a cikin ya ƙyale ya karɓi uzuri ko kar ya karɓa.
قالوا: وقد كان له أن يفعل ما شاء فيما لم ينزل عليه فيه وحي.
Sun ce ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah dama wato yayi abin da ya ga ya dace akan abin da ba a saukar mai da wahayi ba, domin inna anzalna alayka kitaba bil haqqi, sai Allah ya ce litahkuma bayna nasi bima araka Allah. Mun sauka ma wannan littafi da gaskiya dan kai hukunci a cikin mutane da duk abin da kaga ya dace. Bima to saboda haka an bashi dama yayi abin da duk abin da ya ga ya dace yayi. To saboda haka dan wani ya zo ya ce manzo Allah ina da uzuri ba zan samu zuwa ba, manzo Allah ya ce zaman ka. Wannan zaman ka da manzo Allah ya bashi dama ba ta zama laifi ba, domin da ba a hana shi ya faɗa masa haka ba.
فكيف وقد قال الله تعالى: فأذن لمن شئت منهم.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa azan liman shi'ita minhum, kai izini ga duk wanda ka so, duk wanda ka ga dama in ya zo ya tambaye ka neman izini, yi masa izini. To haka shi manzo Allah yana tun a ce liman shi'ita, ga wanda ka so, kuma manzo Allah ya ga dama ya ce zauna, kuma manzo Allah ya ga dama ya ce a kai dai to mutu ba.
فلما أذن لهم
To lokacin da ya musu izini
أعلمه الله ما لم يطلع عليه من سرهم،
sai Allah ya sanar da manzala abin da da bai riga ya sanar da shi ba dangane da sirrin wayannan munafukai.
أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا،
Ya ce ai wayannan da ba kai musu izinin ba ma ba za su ba, da ca kai ma a'a din to da ma ba su niyyar zuwa ba, saboda haka da ba kai musu izinin ba ma ba za su ba.
وأنه لا حرج عليه فيما فعل.
Saboda haka babu laifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya aikata.
وليس عفا،
Walaisa afa hahuna, kalmar afallahu anka, afa a nan ba ta zama bi ma'ana gafara ba, ba afuwa ba ce. Afa a nan ma'anarta
بل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم:
a ma'anarta kamar yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne.
عفى الله لكم عن صدقة الخيل والرقيق.
Warraƙiƙi, ai a hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce afallahu ankum sadaqatul khayli warraqiqi, Allah ya ɗauke muku. Kaga sai manzala ya amfani da kalmar afa, Allah ya ɗauke muku ba sadaka a dawakai, ba zakka a dawakai, ba zakka a bayi mutane. Ko za ka tara doki 100,000 ba zakka a cikinsa, in za ka tara bawa 100,000 ba zakka a cikinsa. To kaga an ɗauke muku zakka, ko ba a ɗora muku zakka ba a ciki, shi aka yi amfani da kalmar afa.
ولم تجب عليهم قط.
Kuma ai kaga da ba a taɓa wajauta ta ba, ballantana a ce ai da ana yi yanzu Allah ya ce to na muku afuwa yanzu ba sai kun yi ba. Dama ba a taɓa yi ba, amma aka yi amfani da kalmar afa.
أي لم يلزمكم ذلك.
Ai ma'anarsa lam yalzamkum zalika, zakar doki ko zakar bayi ba a ɗora muku ba, shine ma'anar afallahu anka ɗin. Afal Allah bai riƙe ka da laifi ba, shine ma'anar afallahu anka, Allah bai riƙe ka da laifi ba. Zuwa da suka yi suka tambaye ka suka yi faɗi uzurin ƙarya ka yadda, to ina sanar ma ni ma ban riƙe ka da laifi ba. Dama ko ka ce ka su yi ko ka ce su yi ba za su yi ba.
ونهوا للعشر.
Haka Malam Kushiri ya fasara.
قال: وإنما يقول العفو لا يكون إلا عمدا ممن لم يفهم كلام العرب.
Yake cewa ya ce duk mai cewa afuwa ba ta zuwa sai an yi laifi, ya ce to na bai san larabci ba, bai iya larabci ba, bai san yadda larabawa suke yin larabci ba.
قال: ومعنى عفى الله عنك
Ya ce ma'anar afallahu anka da Allah ya faɗa a Alƙur'ani, yanzu muka zamban Allah bai dora ma laifi ba.
أي لم يلزمك ذنبا. قال الداودي: روي أنها كانت تكريمة.
Malam Dawudi ya ce an yi ruwayar wannan kalma girmamawa ce ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال مكي:
Shi ko Malam Maki wuce yayi huwa istiftahu kalamin, ma'ana kalma ce da ake buɗe magana da ita, ba wai magana ba ce ta an yi laifi ake a'a.
واستفتاه كلام مثل
Wanda ya san Laraba ya san haka suke, idan za a fara magana to akan zaɓo ta kalma mai taushi a fara da ita. Shine Allah ya fara da afallahu anka. Eh, afallahu anka.
مثل أصلحك الله وعزك.
Kamar ka ce aslahaka Allah ko a azzaka Allah. Idan mutum ya je gaban manyan mutane zai yi magana, ko mu a Hausa muna ce aka maka Allah ko aka maka Allah, ko a ce a Hausa ce Allah ya ja da ran sarki, Allah ya imma da haira ko ai ana faɗa sannan ka faɗi magana ka ya shi. To magana ce isu ta da kalamu ce kawai, ba ma magana take akan wai abuwa wani laifi an yi ba.
وحكى السمرقندي
Malam Samarkandi ya yi kaya cewa ma'anarsa
أن معناه عفى الله عفاك الله.
afakallahu, ma'anarsa afallahu ɗin nan afakallahu ne, Allah ya baka lafiya. Eh, Allah ba gaisuwa ce kenan. To dan in haka ne yana daga cikin kalmomin da Allah ya girmama manzo Allah da su a Alƙur'ani, cewa Allah ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afallahu anka, Allah ya baka lafiya. Sai magana ta biyo baya, saboda ko a wane yare ana yin irin wannan, ya zama in za ka yi magana da wanda kake ganin girmansa, ka fara masa wata addu'a. Kamar sai na Abubakar ya zo kasuwa, sai ya tambayi wani kayan saidawa a kasuwa, wannan abu kaza ne? Sai mai sai da sai ce la wa rahimakallah ya amiral mu'minin. Sai na Umar sai ce la wa rahimallahu amiral mu'minin. Sai na Umar ya ce ka ai tunda ake amfani da kalmar wa a larabci ba a taɓa amfani da ita wuri mai kyau irin nan ba, domin da za a cire wa ɗin nan to da magana ba ta yi daɗi ba. Domin la sai ce wa rahimallahu amiral mu'minina, to in aka ce aka cire wa sai ce la rahimallahu amiral mu'minina, kada Allah ya ji kan sarkin mu'mini. To amma wannan wautan la sai ta nuna wacce magana da kai ba haka ba ne ranka ya daɗe, ya zancen kenan, ba haka ba ne ranka ya daɗe, shi ne la wa rahimallahu amiral mu'minina. Ya ce da baka sa wannan wautan ba da magana ka ta yi muni. To saboda haka ana sa kalma ta gaisuwa ta girmamawa ga wanda kuke mu'amala da shi.
وأما قوله في أسارى بدر
To amma an gama wannan kenan, alƙali ya gama magana akan wannan. Ya ce wa amma ƙaunin fi asara badarin, amma abin da ya faru a cikin kamammun Badar wanda an kama su an ɗaure su, manzala sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sahabansa, me za mu yi da wa'annan, me za mu yi da wa'annan?
ما قال
Sai na bazai ce akwai abin da za mu yi da su wanda ya wuce mu karkashe su kawai. Mutane da muke tare da su gari ɗaya suka koro mu, muka dawo garin bakunta muka zauna, suka biyo mu har nan, suka ɗauko makamai don su kashe mu. Allah ya ba mu iko a kansu muka kama su, a har ma za a yi shawara a kai. Ai kawai kowannen mu za ka ce ya duba cikin mutane ce ɗauko ɗan uwansa ya yanka kawai, tunda shi ma ɗan uwan ai zuwa ya yanka shi. Saboda haka maimakon a yi musu kisan rubuwa, domin kamar yadda muka sha faɗa a yaƙin Badar, ba wai rugun tsimi ne aka yi a yaƙin Badar fiye da sauran yaƙoƙi ba. A'a, abin da aka yi a yaƙin Badar ne ba a taɓa yi a wani yaƙi ba. Da aka yi layi nan, wa'annan suka yi layi nan, wancan suka yi layi, kowa in yi haka zai hangi babansa a can ɓangaren, shi uban zai hango ɗan shi a nan, uwa zai hango ƙaninsa a can, ƙani zai hango wansa a nan, siliki zai hango silikinsa a can, silikin aboki zai hango abokinsa a can. To tun da ake ba taɓa yaƙi irin wannan ba. Kuma wannan shi ya nuna yaƙin duk wanda ya wannan yaƙin mumini na gaske, domin da wani gari aka ce a tafi yaƙi abin zai zama da sauƙi, Masallacin da ne a raba biyu, wannan rabi da wannan rabi, a kama ba ta kashi. Kowa ka san shi, kowa in an je gida za a ce wane ne ya kashe wane. Matarsa ma ta san shi, ta san shi ne, ta san yarsa, ta san wansa, ta san ubansa, za a ce shi ne ya kashe wane, wane shi ne ya kashe wane, wane shi ne ya wane rauni. Komai a girbi. To shi yasa abin ya fi nauyi akan kowa da kowa. To yasa sai na Umar sai ya ce a cikin wayanda aka kama akwai dangin manzala, domin akwai dangin sai na Abbas, akwai dangin sai na Umar, akwai dangin sai na Abubakar, akwai dangin sai na Usman, akwai dangin sai na Ali. Mutanen Madina ne kawai ba dangin su. Shi kowa kawai ya kamo nashi ya yanka, wanda ba su da dangi shi gina a hada a kashe. Abdullahi bin Rawaha ya ce kawai a samu wata tsohuwar rijiya a zuba su a ciki, mu dinga wurga manyan duwatsu har sai sun mutu kawai. Sai na Abubakar ya ce a ba haka za a yi, ai kuskure suka yi, ai yan uwanmu ne. Abin da ya kamata yanzu dai, ko yanzu dai ai sun ji kunya, ko yanzu aka wasu ai sun ji kunya, ga su mutum zuwa da ɗaure. Abin da za a yi kawai mu sa musu kuɗi kowa ya biya. Kaga mun rage musu tattalin arziki, namu tattalin arzikin ya ƙaru, kuma mun tirsasa su, mun wulaƙanta su, wannan ma ya ishe su kawai. Manzala sai ya ce ni na fi yarda da ra'ayin Abubakar. Ce kai Abubakar abokin Annabi Isa ne, irin Annabi Isa ne. Kasan shi ne Annabi Isa shi ke cewa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Ya ce to sun dai laifi, amma an musu laifi, in ka yi musu hukunci to bayan ka ne, ba laifi kai ba, amma in kai musu gafara to dama kai kasantacce ne mabuwayi. Saboda haka sai aka fahimci Annabi Isa ya fi sha'awa a yi afuwa. Isa manzo Allah ya ce kai Abubakar irin Annabi Isa ne, amma kai Umar na fahimci halin ku ɗaya da Annabi Nuhu, shi kawai a kashe. Saboda haka manzo Allah sai ya ɗau ra'ayin sai na Abubakar. Kuma sai ga Allah yana cewa shi ya fi sha'awar ra'ayin Umaru, ya fi sha'awar ra'ayin Umaru, har Allah Tabaraka wa ta'ala ce laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum. Allah ya ce da ba dan na riga na yi muku duk ba laifi akan ku ba. Ya ce wannan abin da kuka yi azaba mai raɗaɗi mai girma da ta same ku. Har manzo Allah yake hawaye. To magana a nan shi mai wancan da'awa zai ce to kaga alaga ta wannan an yi laifi kenan. To haka alƙali ya ce ba a yi laifi ba, ba wani laifin da aka. Na
ما كان للنبي أن يكون له أسرى.
saboda faɗin Allah da ya ce bai dace ga annabi ba a ce yana da kamammun yaƙi.
فليس فيه إلزام ذنب للنبي صلى الله عليه وسلم،
To shi ma a wannan magana babu magana take nuna cewa manzala ya yi laifi.
بل فيه بيان ما خص به
Kawai an yi bayanin abin da manzala yake banta da shi ne kawai.
وفضل من بين سائر الأنبياء.
Kuma aka fifita shi tsakanin sauran annabawa cewa shi ma ka nabi an yakun lahu asra hatta yuskuna fil ardi. Allah yana cewa al'adata babu annabin da na halatta wa cin ganimar yaƙi. Ba zai yi ga annabi ba ya ci ganimar yaƙi ko ya karɓi wani abu na fansa a hannun wato a kamammun yaƙi. Haka al'ada Allah take. Amma kai daban ne da su, kai kan na halatta ma. Alƙali ya ce ya magana kenan kawai. Labarin faralin manzo Allah da fifikonsa aka yi akan sauran annaba. Ka'idar yadda take babu annabin da aka halatta masa cin ganimar yaƙi shine ka'ida. Amma kai wannan ka'ida ta tashi akan ka, kai ka iya ci, kai mutanen ka sa iya ci, komai ka iya yi kai. Na na
وكأنه قال وكأنه قال ما كان هذا لنبي غيرك،
to kamar Allah ta yi wannan abu in ba dan kai ba ne ba wanda zai iya yin sa.
كما قال صلى الله عليه وسلم:
Kamar yadda shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an halatta mun cin ganima, kabli ba a taɓa halatta wani annabi kafin ni ba.
أهلت لي الغنائم ولم تهل لنبي قبلي. فإن قيل
To in ka ce a alaga ta malam har yanzu ba ƙara bayani ba, domin ayat ta ci gaba da bayani ta ce turiduna aradar duniya, neman wato kuɗin duniya, neman kayan duniya ya jawo ku karɓi kuɗin su. To me ma'ana wannan kalma?
الخطاب لمن أراد ذلك منهم،
A alƙali ya ce to wani ake nufi amma ba manzo Allah ba, wanda shi ya nufi kayan duniya ake wa magana amma ba manzo Allah ba. Saboda haka wannan hukunci bai hukan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وتجرد غرضه لغرض الدنيا
Wata jara da garduhu kuma manufarsa ta zama yayi ta ne kawai don wani garari na duniya shi kadai, wal istighsara minha da yawaita kayan duniya.
وحده والاستكثار منها. وليس
La annabiya sallallahu alaihi wasallama, amma ba abin da ake nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
ولا بقية أصحابه.
Kuma ba kuma wato sahabbansa ba.
بل قد روي عن
Wato manyan sahabbansa ba su ake nufi irin sai na Abubakar, sai na Umar. A wanda dama abin da yake nema kenan shi ake wa.
بل قد روي عن الضحاك.
Bari ma dai an yi ruwaya daga malam Zahaku.
أنها نزلت حين
Ina hazama mushriku na yawan Badarin, cewa wannan aya ta sauka ne lokacin da mushrikai suka tarwatse a ranar Badarin. Fashtagalan nasu, sai mutane suka shagala bisabi da wato neman ganima da tara ganimu, suka daina yin yaƙin.
واشتغل الناس بالسلب وجمع الغنائم عن القتال حتى خشي أمر أن
An yi adiba alayhim ladu, har sai na Umar yayi tsoron kada abin wato tarko ne, kada makiya su dawo su afka musu. Shine ma'anar wannan turidun arar duniya kawai ma'anarsa kenan, amma ba wai ma'anarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم قال.
To sai mu kwana saboda zikirin juma'a. To alhamdulillah. To haka dai zai dinga bin dan dai mu samu tsarki a zuciyarmu na cewa annabin mu sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wani abu wanda yake laifi ba kafin annabta da bayan annabta. Kuma laifin nan babba ne ko ƙarami ne, Allah ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga yinsa. Shi yasa kai tsaye Allah ya ce mu kwaikwaye shi, mu bi shi. Babu wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi in dai ya halatta mu yi wanda za a ce wannan abu ba daidai ba ne, domin shi Allah ya tsarkake gabansa da bayansa sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.